والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 17 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. Muna zama na takwas, darasi na takwas a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nur, a wannan shekara ta musulunci. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna cikin wannan sura. Jiya mun tsaya ne akan aya ta 27: ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Ayar da take magana akan ladabi da shari'a ta koya mana wajen idan za mu shiga gidaje namu da na 'yan uwanmu. Allah ya ladabtar da mu cewa kada mu shiga gida sai mun yi sallama, sai kuma mun nemi izini. Idan an mana izini sai mu shiga. Kuma hakki ne na su masu gida, idan za a shiga kansu a nemi izininsu. Hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa idan mutum ya zo zai shiga gida, yuqaddimu salama, zai fara gabatar da yin sallama. Wasu daga cikin malamai suka ce sai ya fara yin sallama, sai kuma ya nemi izini, kamar ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, a adkhul, mana in shiga. To kun ga anan gurin sai da ya fara yin sallama, sannan kuma sai nemi izini. To kenan a cikin ayar Allah ya ce hatta tasta'nisu, ku nemi izini, wa tusallimu, sannan ku yi sallama. Kamar ayar ta fara gabatar da neman izini kafin a yi sallama. To sai suka ce a'a, ayar akwai taqdim da ta'khir. Wa fil ayati at-taqdim wa at-ta'khir. Taqdirin ayar, ma'anar ayar, hatta tusallimu ala ahliha wa tasta'dhinu kenan. Kar ku shiga gidan mutane sai kun yi sallama, sannan ku nemi izini. A jiya kuma mun karanta, wasu suka ce sai an nemi izini, an yi kwan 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 kwan, sannan a ce assalamu alaikum. Wasu kuma suka ce a'a, sai an ce assalamu alaikum, sannan kuma a nemi izini, a yi duk dabara da za a nemi izinin a shiga. A kwankwasa ƙofa za a yi, a'a magana za a yi, duka a yi. A ƙur'anin Abdullahi ibn Mas'ud da ya zo karantawa, ya karanta shi ne da taqdim da ta'khir din, hatta tastadhinu wa tusallimu ala ahliha. Haka ya gaba, wato haka ya karanta Ibn Mas'ud. Ya zo a riwaya daga Kalda ibn Hanbal, Allah ya daɗe shi, yace dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ban yi sallama ba, ban kuma nemi izini ba. Sai annabi ya ce da shi irja faqul assalamu alaikum a adkhul, koma ka ce assalamu alaikum in shigo. To kun ga anan a hadisin a haikace, hadisin Abu Dawud ne, Allah ya yarda da shi, Allah ya masa rahma, annabi ya fara gabatar da sallama sannan kuma neman izini. An ruwaito daga Ibn Umar, wata rana wani mutum ya zo ya nemi izini a wajensa zai shiga wurinsa, sai ya ce da shi a adkhul? Sai Ibn Umar ya ce la, Sai wasu suka ce da shi, kai, shi fa ba a masa haka, sallama za ka yi sannan ka nemi izini. In dai gurin Ibn Umar ka zo, ka ce assalamu alaikum, sai ka ce adkhul, assalamu alaikum, in shigo. Haka Imam Abdurrazzaq a cikin al-Musannaf ya fitar da shi, da Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna. Wasu malamai suka ce akwai ƙa'idoji da shari'a ta tanadar mana dangane da wato shiga gidan mutum da yi mai sallama. Suka ce idan ka zo gidan mutum kuka haɗa ido da shi, ka hango shi, to abinda za ka yi sai ka ce assalamu alaikum, tunda idanka ya riga ya gan shi. Ai ba amfanin ka nemi izini tunda ya riga ya gan ka gan shi. Kenan irin wanda yake a buɗaɗɗen wuri, kamar wanda yake a ofis ko yake a kasuwa ko yake a wani wuri maftuh buɗaɗɗe, in ka haɗa ido da shi kana kallonsa, to za ka ce assalamu alaikum, in ya amsa kawai sai ka shiga. Wa illa, in ba ka ba kuma, qaddama listi'zan, sai ka fara gabatar da neman izini. Wannan shine ra'ayin wasu malamai, shine a kwankwasa ƙofa sannan kuma sai a yi sallama. Abu Musa al-Ash'ari da Huzaifa ibn al-Yamani, Allah ya yarda da su, sahabbai ne, suka ce idan an zo gurin mata to sai a nemi izini. Imam al-Hasan al-Basri shi ma haka ya faɗa, ba sallama kaɗai za a yi ba a gurin mata, sai a nemi izini. Suka ce idan suna haɗe a gida guda, to mutum ko gyaran murya sai ya yi motsi, ka yi wani motsi, ba a shiga kan mata ba tare da an nuna alama za a shiga ba, ko da kuwa an yi sallama. Abi Sa'id Khudri ya ruwaito hadisi, ya ce wata rana Abdullahi dan Qais ya zo ya yi wa Umar ibn Khattab sallama sau uku a gidan Umar. Umar bai masa izini ba, sai ya koma ya tafi. Dama mun gaya muku a jiya, ladabin musulunci shine duk wanda ya zo gidan wani ya yi masa sallama guda uku bai amsa ba, bai fito ba, in dai ya yi ƙwaya uku to sun isa. Kar ka je ka assalamu alaikum, assalamu alaikum, ka jera masa guda bakwai ko takwas ko tara. A'a, guda uku sun isa. Kuma wannan ladabin ya kamata mu ɗauke shi ta a wayoyinmu da muke buga mutane. Idan ka buga mutum waya ta yi ringin ɗaya bai ɗauka ba, ka ƙara masa ɗaya an jima kaɗan, ba wai a take ba, bai ɗauka ba, kaɗan ba shi numfashi, ka daɗa ƙara masa ɗaya bai ɗauka ba, kai masa guda uku, to gaskiya mutumin nan yana da uzuri. Ko dai yana bacci, ko baya kusa da wayar, ko kuma yana wani aikin da ba zai iya ɗauka wayar ba, ko kuma wayar ma ta lalace, ana ta kira ma bai san ana kira ba. Abu na huɗu, wataƙila ya sa ta a silence ne, kenan yana da uzuri. Amma mutum ya zo ya jera wa ɗan uwansa miss call guda 15, 20, 30, wani ma in ya samu wurin zama sai ya jera maka 40 ma ko 50. Kaga wani ai akwai rashin hankali a kai. Mutum yana zuwa da ya duba zai ce kai, lafiya kuwa, ko dai mutuwa aka yi? Lafiya kuwa, ko dai hadari aka yi? Ka gigita mutum. So ba daidai ba ne, rashin tarbiyya ne, rashin ladabi ne akan harkar buga waya, ka buga mutum sama da sau uku, sai dai inda uzuri. Kamar misalin watakila an zo ne ya buɗe ƙofa a gida, yana kwance bai buɗe ba, kaga wannan akwai uzuri. A'a, iyalinsa ba lafiya bai sani ba, a sanar da shi, kaga akwai uzuri. A'a, ana neman sa ne da gaggawa, mahaifinsa ba lafiya zai kai shi asibiti, to kaga wannan akwai uzuri. Akwai wasu uzurai da za su iya sa mutum ya buga ɗan uwansa waya sama da sau uku ɗin. Amma haka kawai za ku gaisa da mutum ko kana son magana da shi, buƙatar ka ne kai ka yi ta buga waya wai dole sai ya ɗauka a lokacin. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Kuma a rinka lura da lokacin baccin mutane in za a kira su a waya, kuma a rinka lura da lokacin sallah ta mutane.
Yanzu duk lokacin da ƙarfe 1 saura kwata ta yi, ƙarfe 1, 1 da kwata zuwa 1:30, wannan range na lokaci, duk wanda ka kira shi kaga bai ɗauka ba, kawai ka ɗauka sallah yake. Har zuwa 1:30, kaɗan ne suke kaiwa ƙarfe 2. Haka dab da asubahi ko kuma daidai lokacin sallah asubahi, bai kamata ka buga mutum waya ba tunda ka san yana masallaci ko yana sallah. Haka daidai lokacin la'asar, haka daidai lokacin magariba, haka daidai lokacin isha'i. Yanzu wata ɗabi'a da mutane suke da shi, ana cikin tsakiyar shan ruwa da magariban nan, ana shan ruwa sai ga ana ta buga mutane waya. Wannan wani irin abu ne wannan? Lokaci ne da ya kamata a bar mutum ya rakkaza ya yi addu'a, kuma lokaci ne da yake cikin kasala, lokaci ne da yake cikin gajiya, ruwan da ya sha ma bai ma daɗa bin jikinsa ba. Amma akwai wanda ɗabi'arsu wai sun bugo ne wai su maka sannu da shan ruwa. Wallahi ya kamata ku gyara wannan abu. Ku rinka bari bayan isha'i in mutum baya zuwa tafsiri a buga masa, ko can bayan ya dawo daga tafsiri a kira shi, ko kuma kafin magariba a kira shi. Amma a ta kiran mutane a lokacin daidai da ake shan ruwa, akwai izaj, akwai matsantawa, akwai takurawa. Mutum zai tsaya ne ta karɓa karɓan waya, bai yi addu'a ba, bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba. Ai ko waya ka kira mutum ka ji alamar yana cin abinci, sai ka ci a bari gama cin abincin za mu yi magana. Shikenan, wannan shine tarbiya, shine ladabi. To, an zo gidan Umar, ai mai sallama guda uku, bai fito ba, bai ba da izini a shiga ba. Ya fito sai ya tarar da mai sallaman ya tafi, shi Abdullahi ibn Qais kenan. Sai Umar ya aika ya ce a ce ya zo. Aka ce ya zo, aka kira shi, ya koma ya tafi gida. Sai Umar ya ce da shi, ba na ji kai sallama ba, yaya baka tsaya ba? Sai ce ai na ji annabi yana cewa idan sallama ahadukum salatan falam yujab falyarji. Idan ɗayan ku yayi sallama a gidan wani sau uku ba a amsa masa ba, to ya juya kawai. Duk wanda ya zo gidan wani ya sallama sau uku ba amsa masa ba, annabi ya ce sunna shine ka koma. Umar ya ce to sai ka kawo min dalilin da ya tabbatar da wannan magana annabi ya faɗa, wa illa la af'alanna bika kaza wa kaza, in ba ka ba sai na yi maka kaza na ma kaza. Yana nufin zai ladabtar da shi. Abu Musa al-Ash'ari ya tashi ya tafi yana cikin damuwa, ya je wajen sahabbai ya ce to ga abin da fa Umar ya ce, sai na kawo mai hujja da dalili. Don Allah ku haɗa da wanda ya ji annabi ya faɗi wannan hadisi. Suka fashe da dariya, suka ce bari mu haɗa ka da ƙaramin cikinmu Abu Sa'id al-Khudri, shi lokacin yaro ne ma, ka je ka gaya masa, shi ma ya ji annabi ya ce duk wanda ya je gidan wani ko ya je ofishin wani ko ya je wajen wani, in dai kai sallama guda uku ba amsa ba, to faliyar jiya ka juya ka tafi, ka je ka sake dawowa bayan wani lokaci. Wannan shine dokar shari'a dangane da yin sallama a gidan wani. Sannan kuma mun gaya muku buga ƙofa shi ma a rinka yi da ladabi, ba a zuwa ana buga ƙofar mutum sama da uku. In ka da ka sau uku ya isa, in bai tashi ba bai zo ba, ka ba shi wuri ka tafi ka sake dawowa bayan wani lokaci. Sannan mun faɗa jiya, kada wanda ya zo ƙofar gidan wani ya zo yana sallama ya tsaya masa a direct ƙofar gidan, saboda ba a so da an buɗe ka hango gidan mutum cikin ƙuryar gidan mutum, ko kuma da an buɗe watakila yarsa ce budurwa ta buɗe ba ta sa hijabi ba, ka ganta kaga ba daɗi, ko kuma watakila matarsa ce ta aure, watakila ba ta yi shiga mai kyau ba ta buɗe ƙofa, kaga za ka ganta, to duka baya da kyau. Sai mutum ya tsaya a gefen ƙofa, idan an buɗe sai ya ce in shigo, to kaga ya yi sallama, sannan ya zo ya gabatar da me neman wato izini. Wannan tarbiyya ce ta shari'a wanda ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Menene hikimar sallama guda uku ko neman izini guda uku? Imam al-Hasan al-Basri ya ce al-awwal ilam, na farko sanarwa ne, na biyu kuma kana neman izini, kana neman a maka umarni ne, na uku kuma a maka izinin ka tafi ko kuma ka shiga. Shine hikimar.
To sai Allah ya ce mai bayan wannan, fa in lam tajidu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Haka.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم.
Allah ya ci gaba da gaya mana wani ladabin. Fa in lam tajidu fiha ahadan, in kuka yi sallama ba ku samu kowa a gidan ba, ba kowa a gidan, kun yi sallama, to ya za a shiga za ka yi? Fala tadkhuluha, kar ku shiga musu gida. Ai fa in lam tajidu fil buyuti ahadan ya'zanu lakum fi dukhuliha fala tadkhuluha. Idan ba ku samu wani da zai muku izini ku shiga wani gida da kuka yi sallama ba, kayi sallama, kayi sallama, kayi sallama, alamu ya nuna gidan ba kowa ko baka samu kowa ba, to kada ka je ka afka musu gida ka ce ai ba kowa mu shiga kawai. Wannan ba shi ya kamata kai a matakin farko ba. Wataƙila zai yi yawa akwai mutum a ciki bacci yake, wataƙila zai iya yiwa a banɗaki yake ba zai yi magana ba. Da haka in an ce kar, in an yi sallama aka ji shiru a juya, a san dabarar da za a yi. Hatta yu'zana lakum, kar ku shiga musu gida har sai an muku izini. Wa in qila lakum irji'u, idan kuma kuka yi sallama din aka ce ku juya, farji'u, to ku juya din. Yani idza kana fil baiti qaumun faqalu irji' falyarji' wa la yaqif ala al babi mulazima. Idan har a gidan da mutane sai aka yi sallama, sai aka amsa aka ce koma, ko aka ce kar ka shigo, to ka koma din, kar ka shigo. Kuma ba daidai ba ne an ce kar ka shigo ka tsaya musu a ƙofar gida, ka makale a ƙofar gida bayan an ce kar ka shigo. Wannan ba daidai ba ne. Ban sani ko yan uwa suna fahimta. Kenan wannan abin da yake nunawa yin haka shine daidai. Koma koma, shi yasa Qur'ani ya ce huwa azka lakum, huwa azka lakum ay ar-ruju'u athhar wa aslah lakum. Komawan shi yafi tsarki gare ku, shi yafi dacewa. Imam Qatada yake cewa idza lam yu'zan lahu fala yaq'ud 'ala al-bab. Duk wanda ya je gidan wani ba a yi masa izini ba, kar ya zo ya zauna musu a dakalin ƙofar gida ko a ƙofar gida, kai ya zauna, ka tafi, tunda an ce ba a so ka shiga. Ko dole ne in kai sallama sai an baka dama ka shiga? Yace fa inna linnasi hajat, saboda mutane suna da bukatunsu a cikin gidajensu. Duk wanda ya zo gidan wani ya mai sallama, ya sallama, kaga bai amsa maka ba, ko bai baka dama ba, ko ya ce ka yi haƙuri kar ka shiga, to koma ka ƙyale shi ya gama harkarsa a gidansa. Allah ya san me yake yi. Yace wa idza hadara wa lam yasta'din wa qa'ada 'ala al-babi muntaziran jaza. Amma idan mutum ya zo gidan wani neman wani, bai yi sallama ba, bai nemi izini ba, ya ce bari ya zauna a ƙofar gida ya jira in ya fito ya gan shi ya mai sallama su gaisa, ya ce jaza. Idan kana jin tsoron kakkai sallama ba amsa ma ba, ko ba buɗe maka ba, to sai ka zauna ka jira shi. Abdullahi dan Abbas ya kasance yana zuwa ƙofar gidan manya-manyan sahabbai don neman ilimin hadisi, li talabil hadith. Ya zauna alal babi, a bakin ƙofa, har sai mai gidan ya fito. Shi ko sallamar ma baya yi ko ya nemi izini. Yace ai mutane suna da larurarsu a cikin gidajensu. Yaya mutum yana cikin gida yana biyan buƙatar sa, wataƙila yana hutawa, wataƙila yana kwance, wataƙila yana tare da iyalinsa, wataƙila ka zo kai ce mai sallama ka ce ya fito, kuma ka zo neman ilimi ne. Ya ce ka bar shi sai ya gama abin da yake yi sai ya fito kai mai tambaya.
Kaga a mazhabar Ibn Abbas kenan, wanda ya je fatawa gidan wani, to bai kamata ma ya kwankwasa mai ƙofa ko mai sallama ya ce fito ba, ba ladabi a ciki. Ya zauna ya jira shi sai ya gama abin da yake a gidansa, don ilimi ka zo nema. In ya gama abin da yake sai ya fito, sai ka tambaye shi. Shi dai Abdullahi dan Abbas haka yake, sai ya tsaya a ƙofar gidan malaminsa cikin sahabbai. Fa yakhruju ar-rajulu wa yaqulu ya ibn ammi rasulillah. Sai kaga sahabi ya fito, in ya ga Ibn Abbas sai ce, ka ya dan gidan baffan annabi, mutum mai girma, lau akhbartani, ina ma da ka bani labari kana zaune kana jira na, ai da ka sanar da ni. Sai ce haka za umirna an natluba ilma. Ibn Abbas ya ce haka aka umarce mu mu rinka neman ilimi, haka aka umarce mu rinka neman ilimi. In mun zo neman ilimi mu girmama masu ilimi. To wannan abin da yake nuna mana, yan uwana, ya halatta in ka zo gidan wani, in ka ga za ku takura masa da sallamar ma, samu gindin bishiya ka zauna sai ya gama aikinsa a gida, ya fito da motarsa, sai ka zo sai ku gaisa, ka tambaye shi abin da za ka tambaye shi. In kai haka ya halatta. Sannan wannan yana nuna mana yana da kyau mu rinka respecting, mu rinka girmama mutane a cikin gidajensu gaskiya. Idan mutum yana cikin gidansa, yana cikin huruminsa ne, yana cikin alfarmarsa ne. Idan mutum yana cikin ofis ɗinsa yana aiki, yana cikin huruminsa, yana cikin alfarmarsa. To kada ka yi gaggawar keta shi, ka zo masa ba tare da kimtsi ko da shiri ba. Yanzu wani yana da ɗabi'ar shi baya so a zo mai gida, sai dai a haɗu da shi a kasuwa ko a ofis. To kar ka je masa gida. Duk wanda baya so a je masa gida, kar a je masa. Kuma fa yana da hakki, kuma fa yana da dama, ra'ayinsa ne, shi baya so a rinka zuwa mai gida. Kawai a haɗu da shi a wurin aikinsa, ko a haɗu da shi a wajen sana'arsa, ko a haɗu da shi a hanya, amma a zo a kwankwasa masa gida shi baya so, ɗabi'arsa ce. To sai ka respectin wannan. A'a, wane ba a zuwa gidansa, shikenan. Wani kuma baya so a tsare shi a wajen aiki, sai ce baka san gidana ba ne? Kaga wannan ya fi son a zo gida, yana da fada kenan. To kaga sai a je masa gida a yi mai sallama, ya fito, tun da ya yarda zai iya jurewa, salamu alaikum, ya fito ya koma, salamu alaikum, ya fito ya koma, salamu alaikum, ya fito ya koma. To kaga sai ka je mai gida kenan. Kowane mutum ya kamata ka san yaya ɗabi'arsa take, sai ka yi mu'amala da shi. Akwai mutanen da zaka ga wato su ba sa so ana yawan zuwa musu gida, yawan zuwa. In na ce yawan zuwa, ka zo yau, bayan kwana biyu uku ka sake da, a na zo ne mu gaisa kawai. Bayan kwana ɗaya ka sake sallama, ya aka yi lafiya? A na zo ne mu gaisa. Haba malam, gaisuwar a sati ɗaya sai ka yi ta sau nawa? Ai ta yawa. Ko dai kana da wata manufa ne? To sai ka jefa cikin matsi da isaji, baya so. Yanzu wani waya ma baya son yawan bugawa. Ku rinka gane mutane sai ku huta da su. Yanzu wani ka buga masa waya yau, lafiya kalau, ya gajiya? A na bugo ne mu gaisa. To na gode, Allah saka da alkhairi. Bayan kwana biyu ka dada buga mai, a na bugo ne daman dai mu gaisa. To na gode, Allah saka da alkhairi. Bayan kwana uku ya ga ka dada bugawa, sai ce wai lafiya ko wannan mutumin? Kenan baya so. Wani kuma daɗi yake ji a buga yau, gobe ma a buga, jibi ma a buga, in ma ba a bugo sai ce lafiya baka bugo ba. To kaga kowa da irin ɗabi'arsa, sai kai mai mu'amala da yadda yake. Wani ƙarar zai ce da Allah wani in dai ba wata larura ba ne a daina yawan buga mun waya. To kai ka bashi haka, haka yake, kuma yana da yanci, kuma hakkinsa ne. Saboda wani yana da sha'ani da yawa, wani yana da uzurori da yawa, wani wataƙila yana da harkar kasuwa, yawan lissafi, baya so ana yawan kiransa ba tare da wani uzuri mai amfani ba. A wataƙila yana mu'amala da manyan mutane, kullum yana tare da manyan mutane, baya so ana yawan kiransa a waya yana ɗauka a gaban manyan mutane, saboda ba a son ɗaukan waya a gaban babban mutum. Ku gane wannan tarbiyya ce. In kana gaban babban mutum, mutum mai matsayi, to ba a so ana yawan kiranka a waya kana ɗauka, baya cikin ladabi. Sai ka kashe wayar ka saurare shi. In ku ta kama za ka yi magana, to ka nemi izini ka ce afwan, don Allah zan ɗan amsa waya. Amma rashin ladabi ne, rashin girmama mutum ne babba, ko a gaban malami, ko a gaban wani babban mutum, ko wani mai gidanka, ko wani mai matsayi, ko wani shugaba, ka zo kuna magana ana ta kiranka a waya, Bini bini ka ɗauka, bini bini ka ɗauka, bini ka kasa bari ya yi magana da kai, ka kasa bari wani ya saurari abin da ake yi. In ka san kai mutum ne mai uzurorin waya, sai ka fita ka je karɓi wayarka, in ba ka ba kashe wayarka. Wannan ma yana cikin tarbiyya, yana cikin ladabi da ya kamata mu koya. Don haka yan uwana, mu kiyaye wa mutane hakkokinsu, su ma sai su kiyaye mana hakkokinmu. Wallahi in na fahimci cewa baka so a rinka zuwa wajenka, ai wallahi alhamdulillah, ai ba matsala, ai ba zan je wajenka ba kawai, tunda baka so a je wajenka. Wani sai da uzuri ake zuwa wajensa, shikenan. Sannan akwai ɗabi'a da mutane suke yi wanda bai da kyau, ya kamata shi ma mu gyara. Waɗanda suke yin maula, wanda suke roƙo, ka je ƙofar gidan mutum da sassafe kana ƙwanƙwasa masa ƙofa, kana masa sallama, kana tashinsa. Kai ba wani kasuwanci ka kama na miliyan kaza ba, ba jana'iza ka zo gayyatarsa ba, ba wani alheri ka kawo masa ba, kawai ka zo ka tashi mutum yana fitowa daga baccinsa. Yanzu wani baya tashi bacci sai bayan 11 rana, wataƙila ya kwana yana sallah da daddare, wataƙila yana ta karatun ƙur'ani, wataƙila bayan asubahi ya zauna a masallaci ya yi zikiri, ya ambaci Allah, ya dawo gida ya shiga turakarsa, ya shiga ɗakinsa ya kwanta, matansa ma ba sa zuwa wajensa. Shi ƙa'idarsa baya tashi sai 11, 12, haka ya ga dama ya tsara. Yanzu wani da ya dawo asubahi, in yayi zikirinsa na asubahi, sai a haɗa masa shayi sai ya sha shayi mai ɗan kauri sai ya sha, to sai ya kwanta, sai ya rufe ƙofarsa, iyalinsa ma ba sa zuwa wajen kanshi, sai ya gama baccinsa ƙarfe 11 zuwa 12, tunda babba ne, watakila yana da harkarsa, yana da tsarin da ya tsara rayuwarsa, baya fita shi da sai bayan azahar. To sai ka zo masa ƙarfe 9 ka ce a tashe shi, don Allah baka cuce shi ba? Ka cutar da shi. Ko ka zo kana zagin sa, ai shi bature ne, ai baya ma tashi sai bayan 12 yake tashi, wannan yahudanci ina ruwanmu da shi. A'a, a'a fa, a'a, kowa fa da tsarinsa a gidansa. Yanzu akwai mutumin da na sani, Allah ya masa rasuwa kwanan nan, babban mutum ne. Wallahi ba zan iya irga sau nawa nake jin mutane suna zagin sa cewa ai bature ne shi, da ma ba a zuwa gidansa kafin 12. Zagi ana zagi, a ce wannan ba yahude malam, baya tashi a gidansa, ba a masa sallama, shi ba a zuwa gidansa, shi baya fita sai 12, wai ba yahude ne. Ko me alakar yahudanci da kin fita da wuri daga gida? Oho, Allahu akbar. Wata rana haka kawai muna zance, muna tattaunawa da shi, sai ce ai shi yake gaya mu wannan, ni da shi muke magana, yace ai shi baya bacci da daddare. Na yi mamaki, kuma dattijo ne, ya haife ni, ya yi jika da ni. Yace ai malam bana bacci da daddare. Yace ina da wannan shekarun, ya zan yi bacci da daddare? Yace na farko da na je sallar isha'i, kullum magariba isha'i tana mu a masallaci, ba na fita magariba da isha'i, ina masallaci, duk wanda ya zo nema na sai dai same ni a masallaci. To wannan shine ake son dattijo, duk inda dattijo yake ya riƙe masallaci magariba da isha'i a ƙarshen rayuwarsa. Ku raya masallatai, a yi ta sallah, ku zauna ku yi ta zikiri, ku yi ta karanta alƙur'ani, a yi ta tada inji, a saka wuta a masallaci, a saka sola, mutane su zauna a haska wuta, su zauna su yi awa 1, awa 2 suna ambaton Allah a bayan magariba zuwa isha'i. Yace idan na dawo gida zan ci abinci, zan ka karɓi waya, zan maimai da reply na saƙoƙuka da aka turo mun, zan yi kaza, zan yi kaza. Yace daga nan zan ɗauki ƙur'ani na an kama karatu in ta yi. Idan na da wani lissafi na harkar kasuwanci ko kamfanoni na ko wani abu nawa, duk da daddaren nake yi, in ciccike takardu, in sassaka hannu a check check, in saka hannu approvals na wasu abubuwa, tunda babban mutum ne. Yace a wannan daren nake. Yace da na gama zan tashi in kama sallah, ba na kuma daina sallan nan sai an yi as-salatu khairun minan nawm. Daga nan zan hau mota in je masallaci in sallah. Da na dawo gida zan dan sha shayi, shikenan. Iyali na ma sun sani, in na shiga ɗaki na na kunna AC sai in sake labule, to ba zan tashi ba sai 11:30, 12. Daga nan kuma wanka zan yi, Ni a lokacin nake breakfast ɗina. Ya ci abin karyawarsa sai ya tafi masallaci. Baya cin abincin rana sai da la'asar. Haka ya tsara rayuwarsa kullum. To yanzu mutumin da yake da wannan tsarin, ya kwana yana sallah, yana karatun Qur'ani, yana sha'aninsa, sai kai kuma ka zo masa gida ƙarfe 8 na safe, kai ta dukan kofarsa kace sai ya tashi. Don Allah baka zalunce shi ba? To dan me zaka je ka zage shi ka ce wai ba Yahude ne shi? Shi yasa wasunku wallahi akan hakkin yan uwansu za su shiga wuta ba su sani ba. Ka ƙyale mutum a gidansa da yanda ya tsara rayuwarsa, tunda ba haram yayi ba, ba saba wa Allah yayi ba, ba kin zuwa sallah yayi ba, gidansa ne. Dan me za a ce sai an fidda ci lokacin da aka dama? Sai dai uzuri ko mutuwa ko rashin lafiya ko laruri, wannan yakan iya fidda shi. So ku respectin mutane a gidajensu da kuma al'amuransu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, idan ba ku samu kowa ba a gida, to fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum, wa in qila lakum irji'uhu farji'uhu azka lakum, wallahu bima ta'maluna alim. Lalle Allah mai ilimi ne dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Akwai wasu ka'idoji da ya kamata mu kula da su. Abu Sa'id Khudri ya ruwaito hadisi cewa wata rana wani mutum ya je ya leƙa Annabi. Muna magana ne akan sallama a gidan mutum, kar ka shiga masa gida ka je kansa ba tare da ka nemi izini ba. Wata ran wani mutum kawai ya zo gidan manzon Allah, sai ya samu wata kafa, wani ƙofa a jikin wani rami a cikin ƙofa, kawai sai ya leƙa Annabi. Bai yi sallama ba, bai nemi izini ba, kawai sai ya leƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hannun manzon Allah a lokacin akwai kamar kibiya haka ko matsaifata haka. Sai Annabi ya ce, da na san wannan mutumin yana leƙa ni a gidana, yana kallo na, da sai na sa wannan ƙarfen na tsiyaye masa idon shi, saboda ba kyau leƙen gidan wani. Ya ce, wa hal ju'ila lis-idanu illa min ajli al-basar? Ba an ce a nemi izini ba ne don saboda ido? Yaya wani zai zo yana leƙa ni a gidana ban sani ba? Da haka waɗanda suke zuwa su sa su ɗage labule suna leƙa gidan wani, ko ya duba kafar window yana leƙawa, ko yana nan ne ko baya nan ne, yana nan ne, la, haram alaik. A nan muka gaya muku a karatu, daidai da sallama in kai kaka tsaya directly daidai ƙofar wani. Yaya za ka zo gidan mutum kana leƙa mai gida? Akwai wani faɗi ya je ya kwankwasa, ya kwankwasa, ya kwankwasa, ya ga ba a buɗe ba. Sai wani ya ce ma, ai ka ga ga wannan sa a buɗe, dan da labulen ka leƙa kaga yana ciki ko baya ciki. Irin masu window a ƙofar gida ɗin nan. Da ka goganka mai masa sallama da ya zo, ka san me da ya sallama, ya sallama ya ba amsa ba, sai ya ɗaga, sai ya sa hannu haka ya kaɗa labulen haka ya leƙa ya gani wai yana nan ko baya nan. To idan ka je ka leƙa ka ga matarsa ba, kuma idan ka je ka leƙa ka gan shi a wani yanayin da bai kamata ba ba. Shine Annabi ya tsoratar. Akwai wata riwaya daga Abi Zinadi, daga Al'araj, daga Abi Huraira, manzo Allah ce, law anna imra'an ittala alayka bighairi idnin, inda wani zai je ileka maka gida ba tare da ya nemi izininka ba, fa hadaftahu bihasa, ka ɗauki tsakuwa ka jefe shi a idonsa, fa faqata ainahu, har ka zubar mai da ruwan idonsa, ma kana alayka junaha, to ba komai a kanka, ba kai laifi ba. Hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi da Muslim. Daka in wani ya je gidan wani bai nemi izininsa ba, ya leƙa masa iyali ko ya leƙa masa 'ya'ya ko ya leƙa mai gida, in ya ɗauki mataki a kansa to bai laifi ba, kuma alƙali bai kamata ya ɗauki hukunci akan wannan mutumin da ya ainihin nuna fushinsa ga wanda ya shiga masa gida ba tare da izini ba ko ya leƙa mai gida. To ina ga wanda suke shiga gidan ma ba sallama ba neman izini.
Kawai ka tarar da mutum a gidanka ba izini, ba sallama, ba komai, wai yana gadaran wai ai abokina ne, saboda ɗan jahiliya ne kai. Wai aboki, wai gidan aboki ba sai kai sallama, kai gidan abokin sai ai sallama. Wani ya zo an ce yaya ba kai sallama, ce to kai mutumi na gidan naka sai na sallama. Kaga wannan ai rayuwar jahiliya ce. Sannan akwai al'adar da mutanenmu suke da shi, musamman iyaye da kakanni tsofaffi, wai idan mutum wai mai gida wai ba zai sallama a gidansa ba, mai gida wai kai da kake mai gida wai ba za ka yi sallama a gidanka ba. Wani ya zo yana assalamu alaikum, assalamu alaikum, wata tsohuwa ta ce oh ƴaƴan zamani yanzu gidan naka kuma sai ka yi sallama. Wata tsohuwa irin kakarsa ta zo daga ƙauye ɗin nan, wai ƴaƴan zamani yanzu a gidan naka alhaji za ka zo kai ta buga sallama. So wai su al'ada su wai mai gida baya sallama. Sallama kai lalle ne, ko gidanka ne in ka zo sai kai sallama. Sai Allah ya ce mai mana
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah ya daɗa ba mu wata ƙa'ida, laisa alaikum an tadkhulu buyutan, laisa alaikum junahun, babu laifi akan ku ku shiga gidaje ghaira maskuna, mana ba laifi ku shiga gidajen da ba zama ake yi ba, ba sai kun sallama ba. Kamar yanzu gidan da ake gini, gidan da yake kango, gidan da yake irin GRA ɗin nan ne ba kowa sai an yi baki ake zuwa, ghaira maskuna, ba masu zama a ciki. Laisa alaikum junahun an tadkhuluha bighairi istidan, ku shiga ba tare da neman izini ba. Wataƙila wani gida ne, wani guest house ne, wani gurin hutu ne, shi ba sai ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Amma shi ma malamin fiqh suka ce ana cewa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, saboda ai akwai aljanu a cikin gidan. Sai ka ce amincin Allah tabbata gare mu da kuma bayin Allah salihai da suke cikin gidan nan, ko muna ganin ku ko ba ma ganin ku. Eh ƙwarai kuwa, dan ba kai sallama sai ka je ka haura kan wani. Shi aljani in ya so maka mugunta, zaka shigo guri, in ka ambaci Allah zai baka wuri ka kauce. Idan baka ambaci Allah ba, zai iya ƙyale ka yana kallon ka, kai ba ganin sa kake ba, ka hau ta kansa ka taka shi sai ya riƙe kafar. Kaga mutum har ya mutu yana ciwon kafa, ko kaga mutum ya kamu da larurori da matsaloli. Shi yasa aka ce ko banɗaki za ku shiga, tunda akwai shaidanu da aljanu, ku dinka yin sallama, ku dinka yin neman wannan, kuna yin addu'a kai. Idan za ku shiga banɗaki ku dinka yin addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi. In za ka kwanta a shimfiɗarka, ka yi addu'a, ka karkaɗe shimfiɗarka, don za ka kwanta akan wani aljani wata ran wallahi. Ƙwarai kuwa, za ka zo ka kwanta kai ta birgima a kansa, ya riƙe maka wuya, ka rasa yadda za ka yi. Ba shi ne za ka ji mutum yana kwance yana bacci yana wayo Allah, wayo Allah, yana bacci shi kadai yana wayo Allah. Wani ne aka ji shi yana ta ihu, aka ce kai lafiya kuwa? Aka zo aka shi kadai a gado yana ta birgima yana wayo Allah, wayo. Ya haɗu da aljani ne malam. Ko ka ji mutum ya ce ya kwanta bacci, wai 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 an zo an danne shi, wai wani wai wani wai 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 dannau. Tun muna yara muna ji ana cewa wai dannau wani abu ne in ya danne ka sai ka rasa yadda za ka yi komai, sai gan shi a dankare. Shedanu ne, aljanu ne. Yasa annabi ya ce in za mu kwanta, mu kwanta da alwala. In za mu kwanta, mu karkaɗe shimfiɗar mu, mu samu tsumma mu karkaɗe shimfiɗa. Wataƙila akwai kunama, wataƙila wani maciji ya zo ya ɗan kwanta baka sani ba, wataƙila wani aljani ya kuma maciji sharri ya zo ya ga shimfiɗa mai ke ya kwanta. Amma in ka ambaci Allah, kai bismillahi ka kore, duk wani mugun abu zai tashi. Duk abin da shari'a ta ce ku yi malam, akwai fa'ida a ciki, akwai amfani. Mun sha faɗa muna maimaitawa, da yawa da kake ji mutane suna faɗuwa a banɗaki. Wani ya faɗi a banɗaki ya yi paralyze, wani ya faɗi a banɗaki abun banɗaki ya yanka masa duwawu ya fashe. Ya san shi wannan abun banɗaki galiban na sha faɗa yana maimaitawa, wani ikon Allah da ka faɗi sai ya fashe, yana fashewa duwawu yake yankawa. Ba shi da daɗin sha'ani. Kuma duk inda iyanke ka sai ya maka yanka na mugunta, yanka ne ya fi na wuƙa wannan abin da ake tsugunawa.
To kai ka je ka rinka zama akan wannan abun gaibu, watakila ya shekara 7 ana amfani da shi, ya yi expire, ba kwa ma gane ya yi expire, ba a canja shi. Kawai in ka ga an canja shi, to an ga ya fashe ne, kuma yana yin expire. Da haka wata in ya sha kaya ya ji numfashi, sai ka ga ya baje. Idan ku in ya fashe a kan kana kansa ya fashe, to tare fa za ku fashe. Ya sha kashe mutane. To na ɗaya, dama akwai aljanu a banɗakin, ba a kira Allah ba. Na biyu kuma gashi abun shine nake cewa wai mutane ba basira har yanzu. Yanzu ba wani technology da za a yi a yi waye a yi na roba, dole sai wannan, tunda yana da haɗari, yana kashe mutane. A yi na roba mana, dafaffiyar roba, a gyara ta, a ajiye ta irin wannan shape ɗin, ba za ta zaunu ba ne? Za ta zaunu. Ko a yi wani na silba mai kyau, irin silba ɗin nan, a gyara ta, a lailaye ta, a rinka flushing da ita, ba zai yiwu ba? Kwa zo ku yi mutane abin da zai rinka yayyanka su. Ina fatan wannan kamfanin za su ji, za su ji, za su ji, za su gyara, kuma sai kun fi ciniki ƙwarai da gaske. Allah ganar da mu. Da haka ku rinka neman izini, kuma ku rinka yin sallama idan kun zo gidan da ba kowa. In ba ku yi sallama ba komai. Fiha mata'un lakum, idan gidan akwai wani abun amfani, shine mata, manfa'a lakum. Malamai suka ce waɗanne irin gidaje ne waɗannan? Ana nufin irin gidaje watakila na bakin hanya wanda ake wucewa, ko irin gidaje masauki da ake yi, 'yan kasuwa suna wucewa suna ajiye kayayyakinsu, ko irin sto sto ɗin nan yadda ake ajiye kaya ba mutane a ciki, duk yana cikin ghaira maskuna, fiha mata'un lakum. Wasu suka ce gidajen 'yan kasuwa da suke ajiyan kaya, irin su Imam Ibn Zaid kenan, Allah ya masa rahama. Wasu kuma su Ibrahimun Nakha'i suka ce akwai gidaje da ake a kasuwanni, a cikin kasuwa. Kun ga kasuwa ai ba gidan kwana bane, gidaje ne na ajiye kaya, gidaje ne na kaza, don haka ba a kwana, ba a zama a ciki. To irin waɗannan gidaje ba laifi bane. Ko kuma kufai, gidan da ya rushe, gidan da aka tashi, gidan da aka bashi, mai gidan ya tafi ya bashi ya kule, wannan ba laifi bane in ka shiga ba kai sallama ba. Amma fa akwai shaidanu da aka kai assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ina fata ana fahimta. Ko kuma duk wani gida da ka sani da ba mai zama, wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumuna. Allah ya san abin da kuke bayyanawa, kuma Allah ya san abin da kuke boyewa. To sai kuma shari'a ta gaba da wannan aya ta gaba da arama zai karanta mana, shi kuma ya shafi ido ne da gani tsakanin maza da mata. Menene shari'a ta ce mana akan idon mu, kuma me Allah zai mana dangane da abin da mu gani? Me Allah ya ce, arama?
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Wannan hukunce-hukunce ne wannan aya za ta kawo mana, gamammun hukunce-hukunce dangane da abin da ya shafi muminai gaba ɗaya, kuma ana magana ne da muminai. Hukunci na kallon abu, na gani, shiga gida, da kuma hukunci na wato mu'amala. Kullil mu'minina, ya Muhammadu ka gaya muminai, yaghuddu min absarihim, su kame ganinsu, wa yahfazu furujahum, abu na biyu su kiyaye farjojinsu. Zalika azka lahum, wancan shine yafi tsarki gare su, kiyaye ganinsu, kiyaye wato farjinsu. Abubuwan nan guda biyu, ido da al'aura, a kiyaye. Inna Allah khabirun bima yasna'un, lalle Allah mai bada labari ne dangane da abinda suke aikatawa su muminai. Kalmar yaghuddu daga al-ghaddu ne, bi ma'ana al-khafdu. Yaghuddu min absarihim, yakhfidu min absarihim, ko yakhfidu absarahum. Ghadda ar-rajulu sautahu, a larabci ana cewa khafadahu. Da ghadda da khafada duk abu ɗaya ne. Ghadda basarahu, khafada basarahu wa mana'ahu min at-tatallu ila ma la yahillu lahu an-nazaru ilayhi. Mutum ya kame ganinsa shine ya ghuddu min absarihim. Mutum ya kame ganinsa daga abin da Allah bai halatta masa ya gani ba. Kenan wannan yana nuna mana idan namu akwai doka a kansa. Ina fata an fahimta. Wani ya ce wa aghuddu tarfi in badat li jarati hatta yuwari jarati maswaha ko ma'awaha.
Wannan ya ce ina kiyaye, ina sauke ganina, ina kame ganina idan makociyata mace ta zo za ta wuce, sai in rufe idona ko in kankantar da ganina haka har sai makociyata ta tafi ta ɓuya, na daina ganinta. Wannan tun a jahiliya kenan malam, ba musulunci. Sun samu tarbiyya, in matan mutane suka zo sai su kau da kai, shine guddu. Kana kallon haka sai mata ta zo za ta wuce ko yarinya ta zo za ta wuce, to sai kai haka ko ka juya. Ya guddu min absarihim. To yau masifa ba ma gani ba, a'a, a waya ake budewa a kalle su a more, kuma kaga komai, kai zoomin, ka buɗe, ka ja, kai komai. Saufa tus'al, wallahi sai an tambaye ka. Ya guddu min absarihim tana aiki hatta a cikin waya. Ku kame ganin ku, duk wanda ya je ya ga abin da Allah bai halatta masa ya gani ba a wayarsa, ba shi da bambanci da wanda ya gani a zahiri a fili. Da hoton talabishin da hoton fili duk sunansu hoto. Da haka ku kiyaye, kar ku ga abin da Allah bai ba ku damar ku gani ba. Masu kallon hotuna, waɗanda ake turo musu hotuna su gani, waɗanda suke mu'amala da hotunan 'ya'yan mutane ko matan mutane, da matar aure saboda lalacewa a DP ɗinta ta saka hotonta ko hijabi babu, wannan kuskure ne. Ko yarinya budurwa ta ɗauki hotonta ta saka a jikin DP ɗinta, duk wanda zai buɗe sai ya ganta. Shari'a kuma ta ce kada a ganku. Kun jefa mutane cikin halaka, kun jefa kanku halaka. Kai kuma namijin da baka da kishi, baka da kishi, baka da kishi, ka ƙyale matarka tana ɗaukan hotuna kala-kala tana sawa a status ɗinta. Wai wani abu wai shi wai status. Kullum mata su yi ta saka hotunansu, su tsirara suna saka hotunansu, su cire hijabi suna saka hotunansu a status. Wata an yi magana wai sai ta ce to wai shi ma ai yana sawa. Na ce ke lafiya ki kuwa? Waye ya ce kar a ga namiji? Wai we have equal rights. Ita baturiya ce a ita. Wai suna da wai right iri ɗaya. Aka yi ta rikici da ita. Sai da mijin ya buga waya yake tambaya. Ta ce in dai mijinta zai sa hotonsa a status, to ita ma sai ta sa nata hoton a status. Ta kwaɓe, ta ɗauki hotonta, ta bayyana komai, ta yada a duniya a ganta. To me amfanin zaman aurenki a gidansa? Ai sai ki fita titi kowa ya ganki. Mata, ya kamata ku gane cewa akwai wasu hukunce-hukunce na shari'a da ya keɓance ku ku. To wai ai shi ma ai wasu matan za su gan shi. Na ce to sai ki sa masa hijabi da niƙabi ya rinka sakawa, ko dan saboda kar a gan shi. Ku daina ta da zaune tsaye, ku daina magana in an ce ku bi shari'a ku ce ba za ku yi ba sai wani ya yi kaza. Da haka mata da suke sa hotunansu a status, matan aure, kuskure ne, kuma bai kamata miji ya bar matarsa tana wannan ba. Ballantana uwa uba a Facebook kam a liƙe shi ma gaba ɗaya shiga duniya yaɗo. Haka kawai mace in ta ci ta ƙoshi sai ta ɗauki hotonta kawai sai ta sa masha Allah tabarakallah, kuma fa da mijinta. Kaga wasu suna ta bi suna cewa da Allah muna son lambar waya hajiya. Eh, to ai ba su yi laifi ba, ai ta tallata kanta ne ai. Wata ɗauka ta yi, ta ɗauki hoton ta nuna, ta ce son kowa ƙin wanda ya rasa, ta saka lambar waya a ƙasa. Ba addini, ba tarbiyya malam, ba mutunci, ba sani ya kamata. Ku daina yin wannan, bai da kyau. Kuma iyaye su tsawatar da 'ya'yansu akan wannan. Kun ji Allah ya ce ku maza ku kiyaye ku mu'minai daga ganinku, kuma ku kiyaye farjojinku. Harkar hotuna hotunan nan da ake ta yi, batta maganar TikTok kam, yarinya ta zo ta tsirara Ta bayyana gashinta, ta bayyana tsiraicinta, ta zo ta ɗauki hoton kanta a wannan TikTok ta yada, tana dariya, tana kowa yana gani a duniya, kamar babu halal, kamar babu haram. Za ku gamu da Allah, za ku yi jawabi. Duk wacce take so ta yi albarka, kar ta shiga cikin wannan sha'anin. Ki kare mutuncin kanki, ki kare darajar kanki. Allah kiyaye mu da kiyayewarsa. Lokaci ne na fitina, da haka akwai buƙatar iyaye su sa ido akan 'ya'yansu. Abu na biyu, sannan kuma su kiyaye farjinsu, saboda da ido da farji sababi ne na halakan ɗan adam. Adamu ghaddil basari kathiran ma yu'addi ila alwuqu'i fil fawahish. Shine hikimar da yasa Qur'ani ya ce a kiyaye ido, a kiyaye farji. Aka ce rashin kame gani shi ke jawo a fada cikin alfasha, zina kenan. Wanda zai ga abin da ya ga dama, zai kalli abin da ya ga dama, to ko lalle wataran zai fada cikin zina, cikin alfasha. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara gabatar da kiyaye gani. Da haka ku sani, duk abin da ka gani za a tambaye ka fa. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ya ce da ji, abin da duk kunnen ka ya ji maka, za a tara maka shi a kiyama, a ta tambayanka: wannan me ya ce, wace ka ji wannan, ya halatta ka ji wannan, bai halatta ka ji ba, waye ce ka ji wannan? In ka ji alheri zaka ga alheri, in ka ji sharri zaka ga sharri da yawa. Ko da ko wani ne ake zagin sa, ka zauna kana saurara, baka bar wurin ba kuma baka ce kar ayi ba. Da masu jin kiɗa, da masu jin waƙa, kullum motar ka kiɗa da waƙa, kullum wayar ka kiɗa da waƙa. Haramun ne jin kiɗa, haramun ne jin waƙa. Ya zo a cikin asar sahihi ingantacce, wanda yake jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ranar kiyama sai an narka dalma an tsiyaya masa a cikin wannan kunnen nasa, daga nan ya fita nan. Da haka da kaji ana kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, kamar da rediyo. Muna da aiki. Haka gani, yau akan gani muke magana. Duk wanda ya ga abin da Allah bai halatta masa ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka, kuma sai ka yi bayani dalla-dalla. Da haka ku kiyaye ganinku, ku kiyaye farjojinku, ku daina alfasha. Kaga yanzu duk wanda zai yi zina, dole sai ya lalata ganinsa, sai ya ga abin da Allah bai halatta mai ba. Abu na biyu, sannan ya zo ya lalata al'aurarsa, farjinsa. Amma idan mutum ya kiyaye kansa da ganin shi, to ya huta. Yanzu ma mutum zai zo gidansa, saboda Allah ya rufa mai asiri, ya sai katuwar talabishin, iya sikirin ɗin bangon falonsa iya girmanta, ya zo ya shiga wata tasha kawai, ba abin da ake nunawa in banda mata da suke tsiraici suke rawa. Da mutuncinka, da darajarka, da addininka, da ƙur'aninka, da Annabi Muhammadinka, subhanallah, da Munkar da Nakir naka, ka zauna ka ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ka kunna tasha ta baɗala, ta kafare, ta arna, ta makiya Allah, ana nuna tsiraici, mata tsirara, kana kallo suna rawa, suna runguman juna, kana kallo, kuma kana ɗauko ƙannan ‘ya'yanka ƙanana a gabanka suna yi, da kai da iyalanka. Wallahi al'azim, wannan abun kunya ne, kuma akwai kunyata babba ranar tashi alkiyama. Ba daidai ba ne. Ai akwai dattaku, ai akwai sani ya kamata. Ai ya kamata in mutum ya girma, ai ya san ya girma. Malam, akwai tashoshin da ba sa ganuwa, amma wasu wallahi sai sun gansu. Akwai tashar da gaba ɗaya kawai mata ne tsirara ne kawai, ba ma wai da riga ko kawai tsirara su zo su yi rawa, ko a zo a nuna mata, ana nuna wacce tafi kowa kyau tana tafiya tana gantsara, kana kallo, ana ta rubuta maka alhaki, alhaki, mala'iku suna ta rubuta ma, watakila duka duka bai fi maka saura sati 3 ba. Wallahi ga baka da istighfari mai yawa, kai ba masallaci kake zuwa ka istighfari ba, in ka zo gidanka kwanciya kake kana ta bacci, baka salatin Annabi, baka sallar dare, kai baka sadaka, baka wani aikin alkhairi, baka karatun Qur'ani, duk abin da ake na neman lada a wajen Allah kai baka yi.
Sai bala'in zunubi da kake tarawa a gidanka. Ubangiji ya rufa ma asiri, ya baka kuɗi ka gina gida, ya baka kuɗi ka sayi kaza, ya baka kuɗi ka yi kaza, kana amfani da wannan dama kana sabawa Allah. Yanzu akwai wasu a gidansu wallahi ko irin Sunna TV, Afirka TV, Manara TV, wane ne TV, tashoshi irin su Gaskiya TV, irin su Hausa Bakwai, irin su tashoshi dai da ake sanya abunan na addini ɗin nan, wallahi ba su da shi. Yana ina shi kawai na Turawa ne inda ake nuna tsiraici, ko kuma na Hausa ɗin inda ake nuna shedanci, ake nuna kaɗe-kaɗe da tsiraici da waƙe-waƙe. A kawo yara 'yan mata Hausawa suna gantsara, suna kaɗa jiki, suna waƙa, suna menene, suna menene, ana kallo. Allah sai ya tambaye ka. Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Wannan idan wallahi idan kai wasa shine sababin shigar ka wuta. Masu zina wanda ba su kiyaye farjojinsu da maza da mata, mun yi bayani. Duk wanda Allah ya bashi to ya tsare mutuncin da Ubangiji ya bashi, kada ya tozartar da kansa. Ba a zuwa a biya bukatan sha'awa sai ta hanyar da Allah ya yadda. Da haka ya koyan uwana musulmi, Allah ya ce inna Allah khabirun bima yasna'un. Lalle Allah mai bada labari ne dangane da abin da mutane suke aikatawa, min mukhalafati amrihi subhanahu wataala, wajen saba umarnin Allah akan waɗannan dokoki. Wannan Allah tabaraka wataala ya gaya manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa muminai masu neman yardar Allah, masu neman dace da alkiyama mai kyau, to su kiyaye ganinsu kuma su kiyaye farjojinsu. Zina kuma na yi bayanin ta a ayoyin da suke a baya, yanzu kuma wannan ne na ido. Zaka kowa ya san abin da zai kalla, ka gani mai yawa ko ka gani kaɗan. Amma wallahi ina gaya muku, in ka ga ba a tambaye ka abin da idan ka yi kalla ba, to baka mutu ba. Da haka kowa ya san me yake gani, musamman a cikin wannan abar waya wanda za su shiga bargonsu. Mutum ya shiga bargonsa, mayafinsa, ya je ya buɗe wani wuri mara kyau yana kallo. Ka gama gani ana tara ma zunubi, ka manta, mutuwa ta zo ta riske ka, ga bala'i a gadon bayanka na zunubi. A kiyaye. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Bari mu dakata annan, insha Allah gobe sai mu dora wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.